Connecting da wayar Android ɗinka da iPhone, sai ka kwashe kayayyakinka. So a yau na zo muku da hanya mafi sauƙi da zaka bi ta hanyar da zaka kwashe duka bayananka da yake kan tsohuwar wayarka zuwa sabuwa. Ko wayan nan ko da ta kasance iPhone ne zuwa iPhone, ko kuma daga Android zuwa Android, ko kuma daga Android zuwa iPhone, ko daga iPhone zuwa Android. So zan nuna muku hanyoyi guda uku wanda za ku bi ku iya kwashe komai da komai naku da yake cikin tsohuwar wayarku zuwa sabuwa, ko yake sabuwar wayarku zuwa wata wayar daban. So kai tsaye mu shiga cikin bidiyon, amma ina roƙon ku daure ku liking ɗin bidiyon nan, ku share ɗinta, sannan ku yi following ɗin mu. Na gode. Kamar yadda kuke gani, zan nuna muku wasu hanyoyi guda uku wanda za ku bi ku kwashe duka bayananku da yake kan tsohuwar wayarku zuwa sabuwar wayarku, ko kuma daga tsohuwar waya zuwa wata tsohuwar wayar, ko da Android ce ko iPhone. Farko dai zan fara muku da application na farko wanda yake Xender ne, wanda kowa ya san Xender. So amma kai tsaye za mu yi ƙoƙari mu shiga cikin wannan application ɗin na Xender. Da ka shiga, ka danna guri layi layi guda uku nan, so kana shiga za ka ga daga can ƙasa an sa copy phone. To abin da yake nufi da copy phone ɗin nan shine ma'ana ka kwashe kayanka daga wata wayar zuwa wata wayar. Misali, daga sabuwa zuwa tsohuwa, daga tsohuwa zuwa sabuwa. So wannan shine, idan ka shiga gurin zaka gani, zaka zaɓa idan new ka zaɓa sabuwar waya kenan, idan old tsohuwar waya kenan. So kana dannawa shikenan zai tafi, za ka yi connecting kamar yadda ake connecting na tura abubuwa ta Xender. Kawai zai tura, zai kwashi bayanan da yake sabuwar wayarka zuwa tsohuwa. Sai Apple, amma kuma Xender majority tana yi ne kamar daga waya Android zuwa Android. Sai application na biyu wanda ake ce masa Smart Switch. Shi kuma wannan application ɗin zai iya baka dama ka kwashe kayanka daga waya wadda take Android zuwa iPhone, ko daga wayar da take iPhone zuwa Android, kuma ko da wayan nan ko da Windows Phone ce ma da zaka iya. So wannan zai zama kamar kowane waya zai iya yi. Hanyar da zaka kwashe bayananka ta wannan application ɗin shine zaka samo USB Type C ɗinka, sai kai connecting daga wayarka zuwa wata wayar, daga sabuwar wayarka zuwa tsohuwa. Idan ka sa cable ɗin suka haɗe, so kai tsaye kawai sai ka danna connect, sai ka zaɓi operating system ɗin. Idan Android ce wayar da zaka kwashe kayanta sai ka zaɓa, idan iPhone ce sai ka zaɓa. So shine. Sai application na uku kuma wanda ake ce masa Move to iOS. Shi wannan application ɗin kamfanin Apple ne suka ƙirƙire shi, kuma sun yi shi ne kai tsaye da duk mai waya Android zai iya amfani da wannan application ɗin ya kwashe kayansa daga wayar Android zuwa iPhone. So shine babban amfaninsa. Kana shiga zaka kunna Wi-Fi ɗinka, kana kunnawa zaka danna, zaka shiga continue, zaka ga sun sa maka sa lambobi, kana sawa so zai yi connecting da wayar Android ɗinka da iPhone, sai ka kwashe kayayyakinka. So wannan shine kusan ƙarshen bidiyon namu. Da Allah ka manta da liking ɗin bidiyon nan da sharing ɗinta, sannan da following ɗinmu. Na gode sosai, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.